Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya mallaki nashi fasfor na ƙasashen AES a hukumance. A jiya ranar 29 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2024, Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya mallaki nashi fasfor na ƙasashen AES. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata, ƙasar Mali ta fitar da nata fasfor a hukumance na ƙasashen AES mai ɗauke da logon AES. Tun bayan da suka ɗauki ƙudurin za su fita daga ƙungiyar ECOWAS, suka ɗauki niyyar za su ƙirƙiri fasfor ɗin nasu na ƙasashen AES wanda za su yi aiki da shi bai ɗai a wa'innan ƙasashe na AES. A yanzu haka dai ƙasar Nijar kawai ake jira ta fito da nata kalar fasfor ɗin domin wa'innan fasfor ɗin su fara aiki a cikin ƙasashen AES da ma duniya. Ƙasashen AES sun ɗauki ranar 29 ga wannan wata da muke ciki, a wannan rana ce fasfor ɗinsu na ƙasashen AES zai fara aiki. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan rana, ranar 29 ita ce ranar da ƙungiyar ECOWAS ta ba su a hukumance, wanda daga wannan rana wa'innan ƙasashe sun fita daga ƙungiyar ECOWAS. A jiya ranar 29, ƙungiyar ECOWAS ta fitar da sanarwa a hukumance ta cewa ta amince da fitar wa'innan ƙasashe na AES daga cikin ƙungiyarta. Kwatsam bayan fitar da wannan sanarwa da 'yan awanni kaɗan, sai aka ga shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya mallaki wannan fasfor na ƙasashen AES kamar yadda suka yi ƙuduri. A baya dalilin da yasa wa'innan ƙasashe ba su fiddo wannan fasfor ba, a dokance dai suna cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, idan kuma kana cikinta baka da damar ka fiddo wani fasfor daban. Sai bayan da suka tabbatar da wannan doka sun fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, sannan suka mallaki nasu fasfor na ƙasashen AES kamar yadda kuke gani. A can baya dai al'ummar ƙasashen AES suna aiki da fasfor ne na baya, fasfor wanda yake ɗauke da logon ECOWAS. A yanzu haka kuma wa'innan ƙasashe sun ƙirƙiri nasu fasfor tun bayan da suka ƙirƙiri nasu logo na ƙasashen AES. Wannan fasfor na ƙasashen AES a yanzu haka dai yana ɗauke da logon AES. Kamar yadda wa'innan ƙasashe na AES sun nuna jin daɗinsu da ganin fitarwar wannan fasfor ɗin na ƙasashen AES. Mutane da dama masu aiki da fasfor mai ɗauke da logon ECOWAS sun nuna jin daɗinsu, inda har wasu ma suka riƙa fitowa suna ƙona wa'innan fasfor ɗin na baya masu ɗauke da logon ECOWAS, suka ce ba su ba ECOWAS, tunda yanzu AES ta sami 'yancin kanta, ta fito da nata fasfor, za su yi duk iyayensu su ɗauki takardunsu wajen ganin sun samu sabon fasfor na ƙasashen AES, domin tafiyar ƙasashen AES tafiya ce wadda dukkanin al'ummar wa'innan ƙasashe suna maraba da ita, suna goya ma shuwagabanninsu baya a cikin wannan tafiya. Domin a ranar 28 ga wannan wata, shekaran jiya kenan, al'ummar wa'innan ƙasashe guda uku sun fito ƙwansu da kwalkwatarsu domin nuna goyon baya da kafuwar ƙungiyar AES. Da AES ta cika shekara guda, ƙasar Mali sun fito manyansu da yara sun nuna ma wannan shugabanni suna tare da su. Haka zalika ƙasar Nijar ma sun fito manyansu da yara sun nuna ma shugabannin nan suna tare da su. Ƙasar Burkina Faso sun fito sun nuna suna tare da AES gaba da baya, suna tare da AES a kowane hali, domin su da kansu sun tabbatar da cewa wannan shugabannin na AES sun ɗauko hanyar da hanya ce wadda za ta kai ƙasashensu ga ci gaba, domin a can baya tafiya ce da ake yi cikin duhu, a yanzu kuma waɗannan shugabannin suna tafiya ne sak miƙe, wadda tafiyar da 'yan ƙasan ma suna fahimtar wace irin tafiya ce ake yi a cikin wannan mulki na waɗannan ƙasashe na AES. Don haka al'ummar ƙasashen AES al'umma ce wadda a yanzu haka dai al'umma ce wadda ta haɗa kanta, wadda haɗin kan nan shine ƙungiyar ECOWAS ba ta so daga ana ba wa'innan ƙasashe na AES a faɗin duniya baki ɗaya, musamman ƙasashen Afirka. Dalilin da yasa suke so Wannan ƙungiya sai sun ga ta rushe, domin idan wannan ƙungiya ta AES ta fara gudanar da wasu ayyuka, za a ce tabbas waccan ƙungiya ta ECOWAS ba ta da wani amfani, shekarar ta nawa da kafuwa ba ta taɓa tsinana wani abu ba. Amma tuni wannan ƙungiya ta AES fitowarta kenan shekarar ta guda ta mamaye kafafen yaɗa labarai, ko ina AES kake ji ana faɗa, gaba ɗaya duniya AES suke magana. AES, Alliance des États du Sahel. Wannan al'amari ya ma waɗannan shugabannin daɗi sosai, musamman yadda suka ga an fito an ba su goyon baya, domin duk wani shugaba yana son ya ga talakawan shi sun ba shi goyon baya. A nan ne muka zo ƙarshen bidiyon mu. Za ku iya sa mana ra'ayinku a comment section. Shin ya kuke ganin wannan fasfor da ƙasashen AES suka fito? Wani labarin ma mai daɗi, wannan fasfor ɗin dai ƙasar Burkina Faso ta fiddo nata fasfor ne geometric. Ma'ana geometric fasfor ne irin na zamani wanda ake yi a ƙasashen duniya, a ko'ina a ƙasashen duniya baki ɗaya. Tabbas wa'annan ƙasashe ƙasashe ne wanda al'ummar cikin ƙasashen za su yi alfahari da mulkin wa'annan shugabannin. Sai mun kwatse a wani bidiyo. Za ku iya gaya mana ra'ayinku, kuma ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa na ganin mun binciko muku abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen AES. Sai mun game a wani bidiyo.